Mai sauraro, biyo ni mu buɗe labulen shirin da batun gabatar da kasafin kuɗi ga zaurukan majalisun wakilai na tarayyar Najeriya da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gabatar a wannan rana. Kasafin kuɗin da ya wanda ya kai yawan naira tiriliyan 47.9 shine irinsa na biyu da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gabatar tun bayan zamowarsa shugaban ƙasa a shekarar 2023 da ta gabata. Tinubu ya bayyana kasafin kuɗin da kasafin da aka yi domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan. Batun raya ƙasa da samar da kayan more rayuwa su ne ƙashin bayan wannan kasafin kuɗi na shekarar 2025, in ji shugaba Tinubu. Shugaban ya yi takaitaccen bayani dangane da kuɗaɗen da aka ware ga ma'aikatu da ya ce zai fi baiwa muhimmanci a kasafin kuɗin, inda ya ce an warewa tsaro kaɗai naira tiriliyan 4 da miliyan dubu 91. Sai samar da kayan more rayuwa da ya samu tiriliyan 4 da miliyan dubu 6, sai lafiya inda ta samu tiriliyan 2 da miliyan dubu 48, da ilimi wanda ya samu tiriliyan 3 da miliyan dubu 552. Waɗannan ɓangarori huɗu dai su ne suka samu kaso mafi yawa a cikin kasafin kuɗin na shekarar 2025 mai zuwa da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gabatar a wannan rana. A ranar Litinin ne dai majalisar zartarwa ta ƙasar nan ta zartar da kasafin kuɗin na shekarar 2025 ɗin mai zuwa. Majalisun guda biyu, wato na dattawa da na wakilai dai, za su yi duba na tsanaki domin yin gyara ga kasafin kuɗin ya zamo doka. Dan majalisa Sale Soli Jibiya ya ce za su zauna su yi karatun tanutsu domin yin taza da tsifa a kasafin kuɗin, inda zai tabbatar da cewar an yi wa kowane ɓangare da ma'aikatu adalci, idan kuma akwai matsala aikin wakilan ne zai gyara wannan matsalar da suka gani a cikin kasafin kuɗin. To amma abin tambayar shine, a ina za a samu wannan zunzurutun kuɗaɗe har naira tiriliyan 47.9? Shugaban ƙasar ya ce an ɗora kasafin kuɗin na shekarar 2025 ne a kan dala 75 a kan kowace gangar ɗanyen mai, kuma ana sa ran Najeriya za ta samar da gangar ɗanyen mai fiye da miliyan 2 a shekara mai kamawa. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya shaidawa majalisun dokokin cewar yana fatan samun naira tiriliyan 34.82 ta hanyar kuɗin shiga domin zubawa a kasafin kuɗin. Tinubu ya ci gaba da cewa kasafin na da giɓin naira tiriliyan 13.8, wato kaso 3.8 na kasafin kuɗin. Ana dai hasashen cewa gwamnatin za ta ciyo bashin naira tiriliyan 13 daga gida da waje domin cike giɓin da kasafin kuɗin ke da shi. Kasafin kuɗin mai yawan tiriliyan 47.96 dai ya ɗara na shekarar da ta gabata da kaso 36.8. Cikin jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi ga zaurukan majalisun guda biyu, ya ce yana farin cikin sanar da su cewa gwamnatinsa ta yi rawar gani wajen ƙaddamar da kasafin kuɗi na shekarar 2024, inda aka ciyo bashin kaso 75 na abin da aka sa a gaba a watanni taran shekarar ta hanyar samun kuɗaɗen shiga masu yawa na naira tiriliyan 14.55. Ya ci gaba da cewa tattalin arzikin Najeriya ya samu haɓaka da kaso 3.46 a watanni taran shekarar nan da muke ciki, ƙari akan kaso 2.54 a watanni taran shekarar 2023. Ya ƙara da cewa asusun Najeriya na ƙasar waje yanzu haka ya kai kusan dala biliyan 42, wanda ya samar da kariya daga dukkan wata komaɗar tattalin arziki da ka iya tasowa ƙasar. Ya ƙara da cewa tsaro shine ginshiƙin ci gabanmu, mun sanya kuɗaɗe masu yawa a harkar sojoji da 'yan sanda domin samar da tsaro a ƙasa tare da tsare dukkanin iyakokin ƙasar. A lokacin da muka ƙaddamar da gidauniyar raya ababen more rayuwa, muna da yakinin cewa ababen more rayuwa su ne ƙashin bayan ci gaban tattalin arzikin Najeriya. Mun fahimci cewa al'ummar mu su ne arzikinmu, shi yasa muke zuba kuɗaɗe a fannin ilimi da lafiya da sauran fannonin walwalar jama'a. Tinubun ya ci gaba da cewa ba za mu taɓa juya baya ga samar da abinci ba, wannan ne yasa muke tallafawa manomanmu da kuɗaɗe da kayan noma domin dawo da ƙimar noman, wanda zai ba da tabbacin cewa babu wani ɗan Najeriya da ke fama da yunwa. Ƙasar mu na fuskantar barazanar gushewa daga matsalar rashawa da cin hanci kamar rashin tsaro. Waɗannan matsaloli ba wai za a iya maganin su bane, hakan zai yiwu amma sai dai idan mun haɗa kai kuma mun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yaƙar su, a cewar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a jawabin da yi wa wakilan 'yan Najeriya a lokacin gabatar da wannan kasafin kuɗi.